Amfani da wayar shi.
Da yamma ba?
Wanne wannan?
Kila kuma gine-gine mutane a lafiya a wajen.
Eh, da gaskiya ne, gaskiya.
Ya yi wata ruwan su.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى من جزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna shashi daga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatan Allah ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bari. Kafin in shiga cikin karatu, akwai wani abu da nake ganin ya kamata in yi tsokaci a kansa. A wannan ko matsalar ita ce, a daidai lokacin da ake ganin cewa farashin abinci yana sauka, to in mutane suna kuka da wani abu, ya kamata a duba kukan saboda a samu abin da ake ce masa balance, sai a yi adalci. Wannan shine dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce mana: was-sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. Allah ya ajiye, ya daga sama, sannan ya kawo ma'auni ya ajiye, ya ce mana Allah ta ɗagau mizan, kada mu kuskura mu wuce gona da iri akan ma'aunin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye, da kuma inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ko shakka babu cewa wannan Ramadana da aka zo, kusan ga mafi yawancin mutane a Najeriya, wannan shine Ramadanan farko da aka zo ana shiga Ramadana aka ga farashin abinci ya kare. Ba da'iwar haka ba mamaki ana siyan buhun masara 80,000 da wani abu, amma sai ga shi bana ana shiga Ramadana buhun masara ya dawo kusan naira 40,000 da wani abu. Wannan abu ne da ya kamata lallai 'yan ƙasa suna buƙatar su samu sauƙi ta kowane yanayi. Da haka masu burin bari su sai abinci don kawai mutane su shiga wahala, kaga waraddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala. To amma daga ɓangaren ita gwamnatin tarayya shine akwai abin da kuma ya kamata a dawo a duba shi din. Wannan abin kuwa shine, ko shakka babu gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari a wannan ɓangaren a wannan shekarar na buɗe dama wasu kayayyakin abinci su shigo ƙasar saboda 'yan ƙasa su samu sauƙi, kuma muna roƙon Allah wannan sauƙi Allah ya ci gaba da dawwaman mana da shi a wannan ƙasa. To yadda gwamnatin tarayya ta ba da wannan damar aka shigo da ababen abinci saboda mutane su samu sauƙi, to ta ɓangaren waɗanda suke noma, to dole sai an dawo an duba wani abu.
Shi yasa za ka ga ɗaya daga cikin babban arzikinmu a ƙasar nan, a yankin nan, na farko shine Allah ya taimake mu a zauna lafiya. Idan an zauna lafiya, to daga nan ne duk wata harka ta arziki da za ka gina sai ta zama tabbatacciya ce. Shi yasa ko ga kullum muna raraka addu'a cewa inda aka fara samun sauƙin nan, Allah ya sa sauƙin nan ya tabbata. Inda sauƙin nan bai zo ba, Allah ya kawo sauƙin nan. Ko shakka babu, gwamnatin tarayya, to yadda aka yi wannan, to wajibi ne a dawo a duba ɓangaren abin da ya shafi wato manoma. Shine yanzu ba buhun masara ya kare ba, kusan kuɗinsa ya dawo rabi a kuɗin bara saboda damammakin da aka bayar. To haka ya kamata duk abin da kuma ake shigo da shi wanda yake da alaƙa da abin da mutane za su siya don su su noman, to shi ma gwamnatin tarayya ta bi dukkan hanyar da za ta bi don karya kuɗin wannan abu. Tun daga abin da ya shafi na farko shine takin zamani. Ko shakka babu, a baran kafin damuna ta zo, na san gwamnatin tarayya ta yi iya ƙoƙarinta gurin shigo da takin zamani wajen ba gwamnatoci a matakin jihohi. Sannan kuma duk mutumin da yake munsifi mai adalci ya san cewa gwamnatin tarayya tana iya ƙoƙarinta tsakaninta da gwamnatocin jihohi wajen ba su abin da yake na haƙoƙinsu ne. Yasa ba wani gwamna da zaka ji yana kuka sai dai kukan ganganci cewa akwai wani haƙƙi da ya kamata gwamnatin tarayya ta bayar nasu wanda bata ba su ba. Babu wannan kukan. To haka ba ma tsammanin cewa wannan abu ya kamata ya zamanto gwamnatin tarayya yadda ta buɗe ta ba da damar abinci ya shigo ya ƙasa, to tun daga takin zamani da yake da alaƙa da manoman, in ana so a yi balance, to a buɗe hanyarsa shi ma ya karye da ababen da yake da alaƙa da noman don sauƙin ya ci gaba da tabbata. Don ba da misali, in kuma gwamnatin tarayya ta turo takin zamani ta ce a raba, to duk gwamnan da ya raba takin a matakin jam'iyya, to azzalimi ne, kuma wallahi ba so yake a ci gaba da samun sauƙi ba. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, kuma mun san cewa wannan saƙon namu zai je duk inda ya kamata je. Lallai hanyoyin da aka bi aka ba da dama aka shigo da abinci, to su kuma waɗanda suke noman nan ya kamata a tausaya a duba, shine abu hanyoyin da za a bi farashin takin zamani. Idan yanzu suna siyan sa ₦40,000 ne, shi ma farashin sai ƙasa ya dawo 20,000 ko ƙasa da haka don samun sauƙin mutane. Zan ba da misali, yanzu a matakai na wato jam'iyya, tun daga jiha, ƙaramar hukuma da kuma ainihin wato gundumomi. Idan aka dawo mataki na gundumomi, za ka iya ainihin wato ganin har zuwa abin da ya shafi rumfunan zaɓe. Idan yanzu kamar yanzu cikin garin Gusau, jihar Zamfara tana da local government guda nawa? 14. Cikin gari nan Gusau tana da alaƙa da local government guda nawa? Guda shida aka ce. Haka ne? Hudu ne. What? Local government nawa? Hudu. Central zone ɗin tana da alaƙa da local government guda huɗu. Idan aka ɗauki central zone waɗanda suke da alaƙa da cikin garin Gusau, kaga akwai raguwar local government guda 10 a wajen gari. To tsakaninmu da Allah, idan yanzu akwai rumfar zaɓe a nan, mu ɗauka cewa tana da mutum 500, sannan a tafi ƙauye a zuwa ga masu ita, tunda galibin mutanen da suke alaƙa da noman shine aikinsu. To in an tashi, adadin mutum 100 da ke cikin gari waɗanda aka san su suke da alaƙa da noman, a ba su taki. Mutum 400 da ba su da alaƙa da noman, a haƙura a je a ba mutanen ƙauye mutum 500 ko 400 da suke da alaƙa da noman. Amma yanzu an zo misali an ɗauki buhu 10 in a rumfa ne an bayar a nan, Mutum tara ba su da alaƙa da noma, watakila ɗaya ne. A ƙauye kuma in an ba da buhu 10, mutum 10 suna da alaƙa da noma ko mutum tara. To ta yaya za a yi a ce an samu balance a irin wannan? Ba yadda za a yi a samu balance. Da haka mu a irin wannan ana iya zuwa, za ka ga an zo raba abu irin wannan na al'umma, kana iya ganin wani kwamishina ne ko na jam'iyya a rumfar zaɓe, amma kana iya ganin wannan abin da ya kamata a rabawa mutane, ko shugaban jam'iyya ya ɗibi wani kaso mafi adadi ya zabtara. Da haka mu kiran da muke zuwa ga shugabanni tun daga kan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, idan suna so wannan sauƙin da aka fara samu ya tabbata, to wannan kukan da su kuma manoma suke daga nasu ɓangaren, yayin da suke ganin sun noma abinci a daidai lokacin wani abinci ya shigo, sun sai takin zamani da tsada, to ya kamata abu duk hanyar da za a bi da kayan noman da ake shigowa da shi da takin zamani, ita kuma gwamnati ta bi hanyoyin da za ta bi don ci gaba da karya su don wannan sauƙin ya tabbata. Mu wannan shine kiran da muke yi, kuma Allah subhanahu wata'ala a ba jihar Zamfara nake nufi ba, a'a, ina nufin gabaki ɗaya arewacin Najeriya, ƙasar inda yake da alaƙa da noma. Yawwa, ka san wani lokaci tunanin mutane sai a hankali. Ba jihar Zamfara nake nufi ba, gaba ɗaya ƙasar nake nufi. Tunda yanzu jihar mu ta Kaduna tana da alaƙa da noma ba na wasa ba, musamman yankin Birnin Gwari, yankin Sugiwa, irin su Kauru da wasu abin nan. Kano za ka samu akwai irin waɗannan guraren. Jigawa, wanda bincike ya nuna cewa inda za a samu zaman lafiya a yankin arewa, sannan a zo a zamanantar da noma, to adadin abin da zai dinga samun wani mutane na aikin yi da waye ba su da iyaka. Yanzu shekaran jiya ai kun sani cikin kwanakin nan akwai ɗan uwana da ya zo na ce ubanmu da babana da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya. A garin da na taso a da, kullum mutane gode ma Allah ne ma sai ni na san duk girman garin, billahi alladhi na san adadin mutanen da suke da mashin. Sannan a garin gaba ɗaya na san adadin mutanen da suke da mota. In na ce maka adadi gaba ɗaya da wane da wane da wane an san su suke da mashin a garin, takaitattu ne. To amma yanzu ba maganan mashin ake yi ba, ba maganan mota ake yi ba, mutane an riga an wuce wajen. Kuma duk samun irin waɗannan ababe na harkar noma da aka zo kullum ake buɗa, sai zamanto arziki kullum yana shigowa mutane. To da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba gwamnatoci ikon yin abin da ya dace a wannan ɓangaren. Allah ya sa mu dace. To jiya mun ɗauko tafsirin latajidanna ashaddan nasi adawatan, akwai gaba ta ƙarshe da take da muhimmanci wacce ba mu ƙarasa ta ba, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ƙarasa ta. Shine akarmaka Allah, bismillah, latajidanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce mana latajidanna, wallahi da ka samu ashaddan nasi, mafi tsananin mutane, adawatan wajen gaba da nuna ƙiyayya, lillazina amanu, ga masu imani, al-yahuda, Yahuda shine lamba ta ɗaya. Wala tajidannahum, wallahi da ka same su, aqrabahum, mafi kusancin wato masu imani, mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara.
Allah sai ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Idan ka hada da wannan ayar da ayar da za ta biyo ba, za ka samu Allah ya faɗa maka sababi guda huɗu da yasa wannan abin ya faru. A cikin wannan ayan akwai sababi guda uku. Fakhruddin Razi da ya zo sai ya ce ilam, ka sani, annahu ta'ala lamma zakara min ahwali ahlil kitabi, ka sani Allah yayin da ya faɗa maka halayen Ahlul kitabi min al-yahudi wan nasara, Yahudawa da Kiristoci, ma zakarahu, wato zakara fi hadhihi al-aya, abin da Allah ya ambata sai ya ambatan maka a cikin wannan ayar cewa annal Yahuda, ba yahude da kake gani, fi gayatil adawati ma al-muslimin, ya kai ƙololuwa ƙarshe wajen gaba da musulmi. Yasa in ka san tarihin su, abin da ke faruwa a Palestine bai kamata kai mamaki ba, bai kamata ya baka mamaki ba. Walidhalika, saboda haka ne, ja'alahum qurana al-mushrikina, Allah ya sanya su abokan haɗin mushrikai fi shiddati, wato al'adawati, wajen tsananin gaba. Bal nabbaha ala annahum ashaddu fil adawati min al-mushrikin min jihatin, kai wani ɓangare ma Allah ya nuna cewa sun ma fi mushrikai muguwar gaba akan addini. Annahu qaddama dhikrahum ala dhikril mushrikina. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya fara gabatar da ambatan su lamba ta ɗaya kafin a ambatar maka mushrikai. Wala amri, Fakhruddin Razi ya ce na rantsi da Allah, innahum kadhalika, wallahi yadda kaga Allah din ya faɗa, wallahi haka magana take. Dan Allah ba zai yi magana ba kuma wallahi ta zama ba haka ba. Shi yasa buwaye gagara misali, wasu ba su yi magana ba, Allah ya ce sai sun faɗa, kuma ba su yi sassa ƙaryata Allah ba, su ce ba za su faɗa ba dan Allah ya ƙarya. Kuma ana nan ana nan din sai kaga sai sun faɗa din. To shine sai yake cewa ya tabbata manzon Allah ya faɗa cewa ma kala yahudiyyan bi muslim illa hamma bi qatlihi. Ba yadda za a yi Yahudi guda biyu suke banta da musulmi ba sai sun yi tunanin ya za su kashe shi saboda muguwar gaba da kiyayya. Sai ya ce wa zakara Allah ta'ala annan nasara alyanu arikatin min al-yahud, su kuma suna da taushi akan yahudu, wa aqrab ila al-muslimina minhum, sun fi kusanci akan musulmi. Sai ya kawo cewa to a nan akwai matsala guda biyu. Matsala ta farko ita ce wacce Abdullahi dan Abba da Sa'id bin Jubair da Ata da Siddi suka faɗa cewa Allah da ya ce zalika bi anna minhum qissisina, shine zalika bi annahum qalu inna nasara, shine ana nufin cewa annajashi wa qaumuhu alladhina qadimu min al-habasha, wa inda suka zo daga Habasha wajen manzon Allah, wa amanu bihi, suka yi imanin shi, wa lam yurid jami'an nasara ma'a zuhuri adawatihim lil muslimina. Ba a nufin dukkan kiristocin da waɗanda ya bayyana gare su wajen ƙiyayya da musulmi. Mazhabul yahud annahu yajibu alaihim. To shine sai ya ce wasu malamai sun ce su kuma mazhabar ba Yahudi annahu yajibu alaihim isalu sharri, su wajibi ne kullun ya za su sadar da sharri zuwa gare ka, ila man yukhalifuhum fid din, ga wanda ya saba musu a cikin addini, bi ayyi tariqin kana, ta kowace irin hanya. In dai ka saba musu addini, to kullun tunanin suke za su kulla maka sharri. Kuma fa suna nan, in kana bibiyar abubuwan Yahudawa zaka ga wai ba Yahudi har da bautar Allah fa. Daga sun je suna ana karanta a Taura ana, wallahi za ka gan su. Kuma wai za ka ga wani lokaci ko yaƙi ya taso, wai an tare ana karanta a Taura, wai ana tawassuli da ita Allah ya kawo ɗauki. Ba Yahudi. Sai yake cewa a fa'in ƙadaru alal qatli fadaka, in sun samu dama su kashe ka, to za su yi wannan yafi komai sauƙi. Wa illa, in ba su damu dama ba, fa bi gasbil mali, to za su kwaci dukiyarka, au bi sarika, ko su sace ta, au bi nau'in min al makari wal kaidi wal hila, ko da kowane irin makirci da dabara. Saboda su a gurin su sun faɗa sun ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Sun ce in dai kai ba bai hude ba ne, in sun ci kuɗin ka sun ci banza, ko lahira aka je ba abin da Allah zai.
Wannan ita ce aqidar Yahudi. Sai ya ce wa amman nasara, amma su nasara, falaysa mazhabuhum zaka, wannan ba shi ba ne tsarin mazhabar da suke kai. Bal al'ida'u fi dinihim haram. Asali in mutum yana kan addinin zaka samu cutar da wani gare shi ma haramun ne. Sai ya ce fa hada huwa wajhu tafawuti, wannan shine bambanci ta fuskar dalilin da yasa kaga Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu. Sai ya ce matsala ta biyu, al maqsud min bayan hadha at-tafawut, dalilin da yasa kaga Allah ya kawo wannan bambancin, takfifu amrul Yahudi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dan a sauƙaƙa wa annabi. To an dai waɗannan mutane kai a hankali, rabu da su kawai. Allah da ya halicce su ya san zuciyarsu shi ke faɗa maka waye su. To shine sai Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wa zakara al-mushrikina, Allah ya ambaci mushrikai ma al-yahudi, tare da Yahuda, li munasabati istima'il fariqain ala adawati al-muslimina, saboda dacewar ɓangarorin guda biyu akan gaba da musulmi. Ai gabacci ta janyo shekara 13. Daga ƙarshe aka zo aka zauna a Darun Nadwa, aka ce ai mitin matakin ƙarshe ɗayan uku: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrijuka. Aka ce ɗayan uku, ko a kama annabi a kashe, ko a kore shi daga gari, ko an samu dama a ɗaure shi. Abinda aka yi kenan. To shine sai ya ce faqad allafa, Allah ya hada bainal yahudu wal mushrikina, ko kuma ya hada tsakanin mushrikai da yahudu, bugdul Islami, kin musulunci. Fal yahudu lil hasib ala maji'in nubuwati min ghairi. Su Yahudawa suna tsammanin idan Allah zai turo annabi ya turo cikin su, tunda in ba mu manta ba annabi Isma'il yana da 'ya'ya guda biyu, Annabi Ibrahim akwai Isma'il, akwai Ishaq. Ishaq kuma shine Isra'ila. Da haka Allah yake kiran su ya bani Isra'ila. Amma dan ku gane mutanen banza ne, kun san ko ruwa in za a sha yadda waɗannan ƙabilun suke guda biyu, idistasqa Musa liqaumihi fa qulna drib fammi fanfajarat minhu ithnata asharata mi, dole sai idan ruwan ya buɗe ya zama gida 12, saboda wannan ƙabilar da wannan ƙabilar kowace in ana son zaman lafiya gida 12 nan, to ai mata mashayarta ta je ta ɗiba ta sha. In ba haka ba akwai matsala. To suna nan suna tsammanin Allah zai turo annabi na ƙarshe daga zuri'ar annabi Ishaqa. Shi kuma Allah wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, Allah shi ke halitta abin da ya ga dama ya zaɓa. Sai ya ga annabin ƙarshe daga zuri'ar annabi Ismail zai ɗauko shi. To su kuma hassadan cewa annabi ya zo ba daga ɓangaren zuri'ar Annabi Ishaq ba, shine dalilin da yasa suka ga ba za su bi shi ba. Wal mushrikuna, su kuma mushrikai, lil hasad ala an sabaqahum al muslimuna bil ihtida'i ila ad-din al haqqi wa nabdh al batil, suna ganin cewa dan mai musulmai suka riga su in shari'a ce ya za su kama ta da yin watsi da addinin gaskiya. To wannan shine abu na farko. To sai Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina, wannan ya faru saboda akwai alqissisina. Aka kawo za ismul ishara mabniyin ala sukun, allamu lamul bu'ud, alkafu kaful khitab. Da haka wannan ismul ishara mabniyin fi mahalli raf'in mubtada, bi harfu jarrin, anna wato harfu nasbin wa tawkidin wa masdarin, minhum sai zamanto wato a wannan minhum din sai zamanto aljaru wal majrur muta'alliqan bi mahdhufin khabar dhalika, wa minhum muta'alliqan bi mahdhufin khabar anna al muqaddam, sai zamanto isisina ismu inna ne mu'akhkhar mansubun wa alamatu nasbihi aliya niyabatan an al-fath li'annahu jam'u mudhakkar salim. Zalika bi anna minhum qissisina. To al-qissisina, al-qissu shine mufradin shi, akan ce rajuluddin inda nasara, war ruhbana ar-rahib rajuluddin min an-nasara az-zahir fi dunya. Wannan malami, wannan kuma bayan kasancewarsa malami wanda ya kai makura gudun duniya. Shi yasa kaga Allah yake zalika bi anna minhum qissisina, akwai malamai Sannan akwai wanda bayan malanta a cikinsu ga kuma sun kai makura gurin gudun duniya. Da haka qissisina jam'u qissin, wa huwa al-mubalaghatu ismul fa'ili ala wazni fi'ilun bi kasri al-fa'i wal ayn kasiddiq, wa asluhu min taqassasa ash-shay'a idha atba'ahu wa tatallabahu, idan ya ba abu yana neman sa bil layli. Wa summi al-qissis bidhalika litatabbu'ihi al-ilm. Ana kiransu, ana ce musu qissisina saboda ƙoƙarin bin da suke wa ainihin wato ilimi yasa aka kira su haka. Sannan wal ba'u fi qawlihi bi anna minhum qissisina ba'u sababiyya, ba'un ce ta sababi. Zalika bi anna minhum, ba'un din saboda daga cikin su akwai al-qissisina war ruhban, sai ya zamanto tufidu ma'anar ta'alili. Da haka jumla ta zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan jumla ce ta'aliliya. Allah ya faɗa maka dalilin da yasa haka ya faru. Shi yasa Fakhruddin Razi ya sake yin wata magana doguwa, ya ce thumma zakara ta'ala sababa hadha at-tafawul. Allah sai ya ƙara faɗa maka dalilin da yasa kaga Allah yana cewa gara su da mushrikai da bayahude. Faqala zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna fil aya. Sai ce mas'alatan, ba sa girman kai a cikin aya. Akwai matsala guda biyu. Yace a al'ula illatu hadha at-tafawut, menene dalilin da Allah ya kawo ya ce gara su? Sai ce annal Yahuda makhsusuna bil hirsi shadid ala dunya, saboda ba Yahudi ya kai makura wajen kwaɗayi akan duniya. Kuma wannan dama ita ce cutar da Annabi ya ce za ta samu al'umma, in kuma ya same ta to ta shiga uku. Kuma dama ai mun faɗa, Annabi ya ce da ya atiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila hazwan na'al bin na'al. Duk cutar da bala'in da ya zo musu, wallahi sai ya zo musu kamar takalmi kafar dama da kafar hagu. Yadda ka ga ba Yahudi babu abin da bai iya yi akan duniya. Allah, mutanen mu yau ba haka muka waye gari ba? Ba abin da ba ma iya yi akan duniya. To shine malam yake faɗa, sai yake cewa والدليل عليه قوله تعالى, dalili kuma Allah ne ya faɗa, ya ce wala tajidannahu. Nan yadda ya ce wala tajidanna ashaddan nasi adawatan, ai kaga ba a fi ɓoye yake ba. Iyayyar bai Yahude ga addinin Musulunci ba ɓoye take ba ko? To haka nan wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wallahi da ka same su suka fi kowa tsananin kwaɗayin rayuwa. Kai wa min alladhina ashraku, sun ma fa mushrikai kwaɗayin rayuwa. Yadda a nan wajen su ne lamba ta ɗaya wajen ƙin addinin Musulunci, to kuma su ne lamba ta ɗaya ta fuskar kwaɗayin rayuwa da kowace hanya magana ce ta yaya za a yi a samu kuɗi. Sai ya ce faƙaranahum fil hirsi, Allah sai ya haɗa su cikin kwaɗayi bil mushrikina, da mushrikai al munkirin lil ma'adi, wanda suke inkarin cewa ƙarya ne, ba ma maganan tashin alƙiyama, daga duniya sai Kaduna. Wannan dalilin fa yasa a Makka ta kai fa Allah yana rantsuwa da kanshi cewa za'amal ladina kafaru allan yub'asu. Wayannan kafirin sun faɗi cewa idan an mutu ba za a tashi ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, kace na rantsi da Allah, wallahi alƙiyama sai ta zo. Wala tuba sunna wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo. Da wanda yake ganin dama daga duniya sai Kaduna, in ya riga ya ci kayan ka, ai dama sai da hali. Wanda ke tunanin in ya mutu akwai tashi akwai hisabi, shi ke dawa yayi tunani kafin ya ci kayan ka ya ga cewa kai, gidan nan fa ba fa guda biyu ba ne, akwai can. To shine sai ya zamanto da ya hada su wal hirsu ma'adinul akhlaq zamima, shi kuma kwaɗayi shine wato ma'adani, tushe na duk wata ɗabi'a wacce take mara kyau. Li'anna man kana harisan ala duniya, wallahi in mutum ya zama yana da kwaɗayi akan duniya, tara hadinahu fi talabid duniya, ya watsar da addini wajen neman duniya ya fi komai sauƙi a gare shi. Sannan wa aqdama ala kulli mahadurin wa munkari, sannan ya gabatu wajen afka ma duk abin da Allah ya hana, bi talabid duniya, wajen neman duniya. Fala jarama, da haka babu makawa, tashtaddu adawatahu, adawarsa dole ta yi tsanani, ma a kulli man nala malan aw jahan, Tare da duk abin da ma'a kulli ma nala aw malan aw jahan, tare da duk abin da zai samu kuɗi ko matsayi babba, tunda duniya ce a gaba. Kuma wallahi wannan bala'in ya shigo mu, sai dai da hali kawai. Mutane yau akan duniya ba abin da ba a yi.
Sosai.
Abu mafi muni akan duniya shine a ce mutum yana neman duniya ba zai same ta ba sai ya shirka da Allah. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Duk wannan yanke-yanke da kashe-kashe da waye, a yanzu mutane nawa ne suke zuwa su shiga ƙungiyar asiri kuma dan neman duniya? Inda zaka gane haka cewa akwai kiristocin da sun sauka daga layi, kaga asali wa'ancan da gudun duniya da aka san su, to su kuma wa'annan yanzu sai ka samu coci ce, sai kaga an gano asalin foundation ɗin da aka gina ta akan menene? Gawawwakin mutane aka gina ta. Saboda addinin ya koma gwargwadon abin da kake na miracle suke cewa ne ko wanda za ka yi na ka ja hankalin mutane na ban mamaki na waye ce, gwargwadon yadda za ka ruɗi mutane ka tara mabiya. To shi kuma irin wannan bai yiwuwa sai ta hanyar tsafe-tsafe da amfani da aljanu. To za ka in an ba mutum kwandishin an ce za a gina gurin da sunan ibada, amma akan gawawwakin mutane za a gina, kuma da ransu za a kaso su a zo, kuma zai yadda. Haka ake. Kaga duniya ta riga ta shiga ciki. Shi yasa yau zaka samu ba wanda ya kai su tara duniya, dan ka gane an shiga babun batinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To da haka sai zamanto wannan ita ce babbar cutar. Allah ka ji kan Malam Ali na Mangi da yake cewa gashi ka cutar da kanka, son kuɗi ya sa ka shirka. Da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai aka kada tufan da ba zai fan bakwai ba. Ka ci ka sha ka yi teɓa ka mace kabari ya karɓa, ka rufe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa an ba fanali da nafila ba? Wala ka ya ce tuna maka in ka manta tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ce baka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka. Ya ce amma ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. To ka ko ga ai akwai matsala. To shine sai yake faɗan wannan, wa amman nasara fa innahum, su nasara, fi akthar al'amri, a mafi yawancin al'amari, mu'riduna anid duniya, kaucewa duniya suke, muqbiluna alal ibadati wa tarki talabir riyasati wa takabbur wa taraku. Suna fuskantar wato ibada kawai da kuma barin neman shugabanci da ba rashin girman kai da kankan da kansu. Wa kullu man kana kadhalika fa innahu la yahsudu an-nasa. Duk lokacin da mutum ya zamanto duniya ba ta ajandarsa, ba zai taba bari ka gan shi ana rikici da shi akan duniya. Fa innahu la yahsudu an-nasa wa la yu'dhihim wa la yukhasimuhum. Ba zai zo yana wa mutane hassada ba, sannan kuma ba zai zo ya cutar da su ko rigima akan duniya ba. Bal yakunu layyin al-arikati fi talab al-haqqi. Zaka samu yana da sauƙi wajen kawai shi gaskiya yake nema. Wannan dalilin ne fa isa irin su Suhaibu Rumi, tun kafin manzon Allah Allah ya aiko shi, da suka karanta sifar da location ɗin da suke ganin Allah zai aiko annabi, jama'a fa saboda neman gaskiya suka baro area da suke daga ƙasar Rum, Italy. Lokacin da ya karanta cikin wa'ancan littattafan cewa area da Allah zai aiko annabin ƙarshe area ce da take da yawan tarin dabine, ya duba kuma ya ga a lokacin babu inda ya fi tarin dabine irin yankin Jazira. Sai ya fada ya biya kuɗi ayarin mutanen da suke zuwa can don kasuwanci su dawo, to dan Allah yana so a biya shi zai biya, kawai yana so a kawo shi area, saboda kawai in Allah ya aiko annabin ƙarshe ya zama su ci karo da shi. Mutanen da ya biya don su kawo shi, an taho ana kan hanya suka yaudare shi, suka sai da shi a matsayin bawa. Haka ya zo garin Makka, ka biya za a kawo ka, ashe ana tafiya baka sani ba an yi cinikin ka kuma sun karɓi kuɗi. Aka zo aka sai da shi a matsayin bawa. To wannan dalilin yasa da Allah ya aiko annabi da musulunci, yana daga cikin mutanen da suka sha baƙar wahala a Makka.
Saboda neman gaskiya kawai. To yaushe za ka haɗa da a ai saman yanzu magana sufanci ne da ake. Kaga wayancan na asali sun gina shi ne akan abin da zai haɗa ka da duniya ka yi me. Amma ga mutum da sunan sufanci kuna wa fi zalika falyatana fasil mutanafisuna, ai malam maganar sufanci sai dai a ba hankali kawai. Ko kuwa ko kaga kai da baka kira kanka sufin ba kana taka tsantsan da ita duniyar, shi kuma yana neman ta ina zai dadime ta da kowane hali, kuma ya ce maka ma'anar sufanci shine gudun duniya. Eh, ai kaga sai a hankali. To shine sai yake cewa a'a, sai yake cewa fa hadha huwa al-farqu bayna hadain al-fariqain fi hadha al-bab. Wannan shine bambanci a wannan babin tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Wa huwa al-murad bi qawlihi ta'ala dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Sai ce wa ha huna daqiqatun nafi'a, a nan gurin akwai wata matsala mai zurfi fi talabid dini, a cikin neman addini. Sai ce huwa anna kufran nasara aglazu min kufuril yahud. Kafircin kiristoci cewa Allah uku ne ya fi girma sama da su yahudu da suka ce Uzairu dan Allah ne. Sai yake cewa li'annan nasara yunazi'una fil ilahiyyati wa fil nubuwati wal yahudu la yunazi'una fil nubuwati. Galibi yahudu ba a cika rigima da su akan Allah kowa za a bauta, akan annabta ne. Sai ce wala shakka fi anna al-awwal agladu, na farkon ya fi girma. Sai ce thumma inna nasara ma'a gild kufrihim, kiristoci tare da girman abin da ke kansu na tare da shirka, lamma lam yashtad hirsuhum ala talabid dunya, yayin da kwaɗayinsu wato ba shi da alaƙa da duniya bai yi tsanani ba, bal kana fi qalbihim shay'un min al-mayl ila al-akhirati, tare da haka a cikin zuciyarsu akwai wani abu na karkata zuwa ga lahira. Sharrafahumullahu bi qawlihi, sai Allah ya sharrafa su ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wa amma al yahud, amma su yahudu, ma'a anna kufrihim ko kufrahum, tare da kafircin su akhaffu ya fi sauƙi fi jambi kufrin nasara, a ɓangaren kafircin kiristoci, taradahum, Allah ya kore su, wa khassahum Allah bi mazidil la'an, Allah ya keɓance su da tsinuwa ta musamman. Saboda me? Asalin abin da ya lalata Yahudu ya zamanto kowace irin ɓanna suna iya yi a doron ƙasa tana da alaƙa da ya za su samu duniya ne. Wannan ta ja har addinin ma wanda suka ce suna kai, in dai za su samu duniya to take shi za su yi. To lokacin da duk kuma al'umman musulmi ta koma haka, to sai dai la haula wala quwwata illa billahi kawai, wallahi sai dai da hali. Kuma wannan halin an riga an shige shi, sai dai da hali. Da haka wa jumlatu annahum la yastakbiruna fi mahalli raf'in khabaru anna. To dama akwai wanda Allah ya ce ba sa girman kai, kaman wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiyatan duna al-jahr min al-qawl bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Sai ya ce innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Kaga wajen waɗanda ke wajen Allah su ne mala'iku. Sannan walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma fil ardi min dabba ko ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu hum la yastakbirun. Kaga su mala'iku dabi'ar su ba yadda za a yi ma Allah girman kai, domin kullun sanin abu shi ke sa ka san hadarin sa, baka gaba da gaba da shi. Yanzu ku tambayi in akwai jami'in tsaro a nan zai faɗa wanda bai taɓa riƙe bindiga ba to bai san haɗarin ta ba. Amma wanda ya ɗauki bindiga ya riƙe ta, idan ya ganta riƙe da wani ya fi kowa sanin haɗarinta wajen yin gaba da gaba da shi, zai faɗa maka. Shi yasa za ga jami'in tsaro da ya zan ya ji kukan bindiga, abin farko da zai shine ya kifa. Amma wanda bai san haɗarinta ba yana iya jin kukan ta ya ce bari ya ci gaba da tafiyar shi, ai ba abin da zai faru, ko ya leƙa masu ya ga wai me ke faruwa ne. Ka gani? Sannan Allah ya ce walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ana nufin mala'iku shine waɗanda ke wajen Allah, waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa, waɗanda aka turo a samin, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai akan ibadarsa, sannan ba sa ƙosa saboda yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihi ga Allah dare da rana ba sa yankewa. Sannan Allah ya ce innamal mu'minuna ko innama yu'minu bi ayatina Alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kaga ba sa girman kai. To da haka sai ya zamanto Abu Mas'ud ya ce wa annahum la yastakbiruna atafun atafi akai ala anna minhum, ay wa bi annahum la yastakbiruna an qabulil haqqi, ba sa girman kai wajen karɓar gaskiya. Fa idza fahimu wa tawaitawada'una, idan suka fahimci gaskiya za su yi tawadu. Wala yatakabbaruna kal yahud, ba sa girman kai kamar ba Yahudi. Sai ya ce wa hadhihi al khaslatu shamilatun li jami'i afradil jinsi, wannan ya game ga dukkan ɗaiɗaikun jinsi. Fa sababiyatuha li aqrabiyatihim mawaddatan lil mu'minina wadiha. Yace sababiyyar da yasa ya zamanto suna da kusanci wajen dama dama ga mu'mine a fili take. Sai ya ce wa fihi dalilun ala anna at-tawadu'a wal iqbal ala al-ilmi wal amal wal i'rad an ash-shahwa mahmuda wa in kana dhalika ma'a kafir. Wannan dalili ne cewa akan fuskanta akan aiki da ilimi da bujirewa duniya, ko da ba musulmi ba ne yake da wannan ɗabi'a, sai kaga mutane na yaban shi. Ina fata an fahimta. Yanzu Nelson Mandela ai ba duna zalika ba ne, amma me ya ja mai yabo a idon duniya, duniya take ganin girman sa? Bayan adalci sai kuma fahimtar da aka yi bai da buƙatar duniya, shine dalili. An fahimta? To ko a nan ƙasar zaka samu akwai mutanen da suke haka, da ko waɗanda mu mun san su, duk mu'amalar da za ku yi da su, to in dai ta kuɗi ce sai dai a hankali. Me nake nufi da sai dai a hankali? Ba macuta ba ne, nasa haƙƙin ma ba za su karɓo ma ba, nasa haƙƙin ma ba su karɓa, ballanta na kai da kake ba su karɓo naka, saboda duniyar kwata-kwata ba ta gaban su, kuma sun taka matakin da duk yadda za a yi duniyar ta taru gata, amma wallahi ba ta gaban su. To za ka samu akwai irin waɗannan. Da haka Ibnu Ashir ya ce fal muradu min qawlihi la yastakbiruna annahum mutawadi'una munsifuna, suna da tawadu, kankan da kai, sannan suna da adalci. Sai ya ce wa damiru wa annahum la yastakbiruna yajuzu an yauda ila ma ada ilayhi damiru bi anna minhum, ay wa anna alladhina qalu inna nasara la yastakbiruna, ba sa girman kai. Fa yakunu qad athbata at-tawadu li jami'i ahli millati an-nasraniyya fi dhalika al-asr. Sai zamanto Allah ya tabbatar da tawadu ga dukkan kiristocin da ke rayuwa a wannan zamanin. Sai yake cewa qad kana nasara al-arabi mutahallihina bi makarim min al-akhlaq, kuma kiristoci larabawa sissinfantu suna da makarimul akhlaq. Yana daga cikin dalilai guda huɗu da yasa tunda Allah zai yi aiki a daren farko ya aiko annabi cikin larabawa, kuma sai ya zamanto kaso 95 a karan farko waɗanda za su zama sahabban annabi larabawa ne, saboda dalili huɗu. Dalili na farko, kun ga suna yin shirka da Allah ko su yi zina, a yi caca, a yi faɗa akan ƙabilanci tsakanin wannan ɗan ƙabilar da wannan. In wani ya kamo gada aka ƙwace, ana yin shekara 40 ana faɗa saboda ita. Amma duk da wannan lalacewar ta jahiliya, za ka ga abun farko da suke kiyayewa, suna mugun kiyayewa tarihi rawaito mutum ya taɓa yin ƙarya. Shi yasa ga Abu Sufyan, hadisi cikin Bukhari, kitabu Bada'il Wahyi, lokacin da ya je ƙasar Sham da ake mai tambaya akan annabi, ai cewa ya laula an ya asiru alayya kadiban, ya ce ba dan kada tarihi ya rawaito nawa annabi ƙarya ba, sanda ake tambaya ta waye shi, ya ce lakazabtu alaihi, ya ce wallahi da nawa manzon Allah ƙarya. Yace amma duk da fa lokacin bai musulunta ba fa, amma yana ganin abun kunya na ƙarshe daga baya tarihi ya rawaito a gane cewa ƙarya i kai ba zai iya ba, ko bai san shi dai, haka dai zai dage dole ya faɗi gaskiya. Sannan abu na biyu, suna da shaja'a, jarumta, wanda ke maka faɗa mara dalili, to nan da mai dalili ya zo da gaske zai. Shi yasa wani sahabin ana baka tarihin shi da yadda yawa addinin musulunci hidima, za ka ɗauka shi ma wani mala'ika mala'ika ne. Sannan abu na uku, suna da makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'un da na saukar baƙo da duk wanda ya zo gurinsu. Shi yasa tun a jahiliya za ka ga cewa idan ka zo kana baƙo, balarabi ba zai tambaye ka ba daga ina kake, zai ciyar da kai yau, zai ciyar da kai gobe, sai ranar na uku in ya ciyar da kai, in an waye gari ran na huɗu In ya gaba ka motsa ma, daga nan ne ma zai fara tambayar ka daga ina kake, ina zaka. Amma in ba haka ba, a ka'idar su in ka zo kana bako, su diyafa a baka abinci, kar ma a tambaye ka daga ina kake, kwana 3 ne. Wannan shine dalilin da Malikiya suka yi kiyasi suka ce ƙasaru in ka shigo gari kada ya wuce kwana 3, kwanakin diyafa. To sai kuma na huɗu, Allah ya ba su quwwatun zakira, ƙwaƙwalwa mai mugun ƙarfi wajen haddace abu. Wannan dalilin yasa ba su cika damuwa da rubutu ba. Saboda haka tun a wancan lokacin Balarabe ne kaɗai za ka iya tambaye shi ya faɗa ma kakansa na 100, shine ɗan wane, shine jikan wane, shine waye. To inda a ce magana za ta biyo ta kan wannan wancan rigingimin da aka fara duka a babin ilimin mustalahul hadisi, sai mun zo an tantance Balarabe da wanda ba Balarabe ba, sahabi da wanda ba sahabi ba. Wai yaushe ne ma tunani ya fara zuwa cewa in mutum ya faɗi magana a bincika a gane gaskiya ya faɗa don ta tabbata a karɓa? Yaushe wannan matsalar ta fara? Shin cikin sahabbai ta fara ko bayan Annabi ya rasu fitina ta taso musulunci aka fara wannan? Shi yasa cikin sahabbai zaka ga babu wannan. Shi yasa ƙaramin sahabi in ya ji magana daga babban sahabi ba matsala, babban sahabi in ya ji daga ƙaramin sahabi ba matsala. Ka je ka bincika zaka ga duk ruwayoyin da ake karantawa na hadisi, idan sahabi ya ji daga wani sahabi ɗan uwansa, kawai in ya ce an rajulin, daga wani mutum, babu wani malami a duniya da yake tambayar su ya gano waye wannan mutum, saboda ana da yaƙinin cewa sahabin Annabi ba zai ƙarya ba, bai ji daga wani bai ci ya ji ba a yi. To shi yasa na ce idan an zo wannan babu wani malami ya kutsa ya ce wai idan sahabi ya faɗi magana in shi kaɗai ne ba za a karɓa ba ko su biyu saboda ba mutawatiri ba ne. A wannan babin karatunsa daban ne. Yasa mu bayan an gama wannan kawai yanzu risalar al'allamatul Albani za mu sa karantar da mutane bayan sallah. Ya riga ya yi kasan dama haka muke mu yawa. Da abin da zai warware rigiman nan bayan an gama, to za mu ɗauko littafi akan matsalar nan, akan kabaru ahad da mutawatiri, makarantar da mutane. Amma yanzu duk abin da aka faɗa an wakilce mu, an wuce wajen, ko kuwa an riga an wakilce mu, an riga an wuce wajen. Maganan yaƙini ko waye, a'a, mu abin da Allah ya ɗora mu da Annabi muna nan a kan shi. Ita kanta kalmar zannu a Ƙur'ani tana da ma'ana guda shida. Daga cikin ma'anar zannu a Ƙur'ani tana zuwa da ma'anan tabbas. Allah ba ya ce wasta'inu bis sabri wa innaha lakabiratun illa alal, sai ya ce alladhina yazunnuna. Nan zato kuke yi za ku haɗu da Allah ko kuna da tabbas za ku haɗu da shi? Eh, wara al mujrimuna an-nar, Allah ya ce fa zannu annahum, kaga mujrimai za su ga wuta. Lokacin da suka ganta zato suke za su faɗa ko tabbas sai sun shiga? Eh, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu me ha umqra'u kitabiya inni banantu. A lokacin mutum bayan an bashi littafi a hannun dama a gaban Allah zato yake yi zai samu hisabi mai sauƙi ko tabbas ne? Tabbas. Amma kaga aka yi amfani da wa? Da zannu. To dawo faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun, idan mata sun zo sun yi hijira, Allah sai ya ce famtahinuhunna, ku jarrabe su. Kaga Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, shi ta ɓangaren sa nan wajen duk wanda yake da imani Allah ya sani. Amma da ya ce ku jarrabe su ku gane suna da imani ko ba su da imani, sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah shi ya sani suna da imani ko ba su da. Sai ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa suna da imani, wata na'ura kake da ita kai da zaka gane cewa da gaske tana da imani? Kana da ita? Yanzu nan da me za ka yi amfani? Da abin da yake shine mafi rinjaye ko wannan abin da ya fi rinjaye gare ka. Amma Allah ya kira shi ya ce maka fa in alimtumuhunna, idan kun san cewa suna da imani, fala tarji'uhunna. Ashe a lokacin da abu ya zaman turin jayansa yana da yawa, har a wajen Allah wannan abin ilimi ne.
Sosai.
Ina fata an fahimta, har a wajen Allah wannan abin wa ilimi ne. Saboda haka maganan mutawatiri da kabaru ahad, akwai abubuwan da da yawa in ka ce shi ya cika ka'idan mutawatiri rushe su zaka yi. Yanzu maganan wastashidu shahidai ne mai ba wajen shaida Allah ya ce a kafa shaida da mutum nawa?
Biyu ba. Shaida da mutum biyu mutawatiri ne ko kabaru ahad ne? Kabaru ahad ne. Sai ce fa in lam yakuna mi rajulaini, in ba a samu maza guda biyu ba, fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada. A samu mutum nawa? Ɗaya da mata nawa? Biyu. Idan an samu namiji ɗaya da mata biyu, har yanzu mutawatiri ne ko khabaru ahad ne? Kuma Allah ya faɗi dalili, ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira mi, saboda ɗayan ta manta, ɗaya ta tana ma me, ɗaya ta tana ma ɗaya. Da ba a amfani da wannan ƙa'idar, shi kansa Allah da bai kamata ya kafa ta a matsayin ƙa'idar da ake karɓan wani abu da za a kafa shaida da shi a matsayin addini ba. Sannan mu dawo yanzu, akwai abin da saboda rinjayensa yau da gobe ta sa duk mun yadda haka ne. Da ni da ku, idan muka hau mota aka ana tafiya, idan aka danno ta a tsiyace, shin a taka birki, birki ya ci, tabbas ne ko zato ne? Rinjayen wa? To amma yau da gobe ta sa duk wanda ke Najeriya ko wanda ke duniya, tare da ya san cewa ma in an taka birki ya feluwa ana mutuwa, amma ya yadda ya shiga mota ya kwanta, a ɗauko shi a yi gudu 180, 200, saboda yana da tabbacin idan an taka birki za ta tsaya. Shi yasa ya yadda a yi mai. To yadda kake da tabbacin idan an hau mota an taka birki za ta ci, shi yasa kake gudu da ita. Wala haka muke da tabbacin an bi ka'ida ta ilimi aka kai zuwa ga annabi ya faɗa, ko mutum ɗaya ne ko biyu, haka muke da wannan tabbacin. Ko kuwa wannan ma mutuwa za ka yi. Idan mutum yanzu ya ɗauki matarsa ya kai ta asibiti za a yi mata operation, shin tabbas ne ta tashi? Eh, to amma me zatansa mafiwa za ta tashi ko? Ai wannan ne yau da gobe ta sa mutane har suka mai da shi ya koma ya ƙi ta yadda za su kai matansu su yadda a yi operation, saboda suna da zato, suna da tabbacin. Yanzu ba zato ba ne, cewa tabbas ne idan an yi za a tashi. Dan in mutum zato yake yi, ba wanda zai yadda ya kai matar shi a yanka ta, ko kuwa? To yadda kaga waɗannan abubuwan yau da gobe a mu'amalar mutane sun ma daina kokonto, sun mai da shi wa tabbas. To mu ma haka muke da tabbaci akan karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ba da misali ne kawai. Wannan matsalar mu littafi za mu sa mu karantar da ita. Duk abin da ya kamata a faɗa, ƴan uwa sun riga sun faɗa, sun wakilce mu akai. Saboda haka ana nuna mun cewa lokaci yayi. Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa. To wannan shi kuma at-takabbur ɗin da Allah ya faɗa har yanzu yana da majal, domin nau'in girman kai guda uku ne. To zan faɗe su in gobe yayi, sai ka san kai a wani ɓangare kake na mutakabbiran masu girman kan, sai ka san a wani aji za ka saka kanka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka yi wa shugabannin mu albarka. Allah ka shirye su. Allah ka yi riƙo da hannunsu. Allah ka sanya tausayi da rahama da jin ƙai ga zukatansu. Allah, wa'annan shugabannin, Allah kada ka sa su zama azaba gare mu. Allah ka sa su zama rahama gare mu. Inda aka fara samun sauƙin matsalar tsaron nan, Allah ka dawwamar mu da al'umma sauƙi. Inda ba a samu ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar mana da ainihin wato wannan sauƙin dan tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, eriyoyin da ake fama da rashin zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya dawwamamme, don wannan ababe da ake da shi na arziki a ƙasar nan su tabbata don tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare yankunanmu, ya tsare ƙasashenmu. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ka biya masa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.